A yayin wani zama da ta gudanar, majalisar a ƙasar UK ta ayyana cewa akwai matuƙar barazana biyo bayan wani rahoto na baya-bayan nan da ya ayyana babbar barazanar nukiliyar ƙasar Iran, inda biyo bayan cewa a halin yanzu fa ƙasar Iran ta ci gaba da mai da hankali akan shirinta na mallakar makamin nukiliya, inda majalisar take ƙara haska hatsarin da yake kasancewa da mallakar makaman nukiliya a ƙasar Iran, musamman ga ƙasashen Turawa. To sai dai a ɓangare ɗaya, ƙungiyar mayaƙan Hamas sun tabbatar da yin duk mai yiwuwa wurin ganin an kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a Gaza tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. Sai dai kuma suna ganin hakan wani mataki ne mai matuƙar tsauri a gare su, kasancewar Isra'ila tana buƙatar matakin farko na ƙudurin tsagaita wutar kwana 60 akan wajibi ne sojojin mayaƙan ƙungiyar Hamas akan su ajiye makaman yaƙin su, su miƙa wuya a gare su. A ɓangare ɗaya kuma, wani babban ministan cikin gida na ƙasar Isra'ila, wato Ben Gvir, ya ayyana cewa wajibi ne ƙasar Isra'ila ta ƙara ƙaimi gurin ganin ta kakkaɓe 'yan ta'addan ƙungiyar Hamas, ma'ana mayaƙan ƙungiyar Hamas, biyo bayan wani hari da suka kai a baya-bayan nan wanda suka kashe sojojin Isra'ila. To sai dai mayaƙan Hamas a nasu ɓangaren sun ce sun kai harin ne da nufin kame sojojin na Isra'ila a raye, sai dai harin nasu ya zo da tasgaro, inda rashin samun damar kama sojojin na Isra'ila a raye ya sanya su tilasta aikewa da su barzahu, inda aka tabbatar da jikkatar mutum huɗu a jiya kenan a yankin Khan Yunus. Sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Reshen ƙungiyar Al-Qassam Brigade, wa ma'ana sojojin ƙungiyar Hamas, sun tabbatar da kai wani hari a wani yanki na ƙasar tasu, biyo bayan sun tabbatar da cewa Isra'ila ta jibge sojojinta a ɓangaren inda suke shirye-shirye na yadda za su rarraba su a cikin yankunan Gaza domin ci gaba da farmakar rayukan wanda suka kasance yara da kuma mata da ƙananan yara wanda ba su je ba su gani ba, inda ƙungiyar ta Hamas ta tabbatar ta harba missiles, makamin missiles a ɓangaren, in tabbatar da cewa ta kashe da yawa daga cikin mayaƙan na sojojin ƙasar Isra'ila a cikin wannan hari da ya gabata. To sai dai kuma a ɓangare ɗaya, shugaban ƙasar Brazil, wato Lula da Silva, ya ayyana cewa zai mai da martani ga harajin da shugaban ƙasa Trump na Amerika ya saka a kan ƙasarsa na harajin kashi 50 a dukkan wasu kayayyaki da ake sana'antawa a ƙasar ta Brazil, matuƙar ana so a shigo da kayan zuwa birnin Washington ko kuma ƙasar Amerika, inda ya ayyana cewa wajibi ne ƙasarsa ta yi mai yiwuwa gurin ta ita ma ta mai da martani akan irin wannan haraji na kashi 50 a cikin 100 wanda shugaba Trump ya ayyana akan ƙasarsa ta Brazil. So amma a wani ɓangaren, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Turawa ta EU ta gabatar da wani ƙwarya-ƙwaryan ƙuduri da ta lissafa na waɗansu takunkume-takunkuma har guda 10 da suka yanke domin gabatarwa a kan ƙasar Isra'ila biyo bayan take haƙƙin ɗan adam da karya dukkan wani kundin doka na human rights, inda suka ce ya zama wajibi a kansu akan su haɗa ƙarfi da ƙarfe, ƙasashen da suke ciki da kuma waɗanda suka amince da cewa tabbas Isra'ila tana aikata laifukan yaƙi na kisan kiyashi a Gaza, ya zama wajibi su ayyana tsatsauran matakai a kanta, inda suka ce ya zama wajibi dukan wasu alƙawarurruka da suka ƙulla da wasu agreement da ƙulla tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Tarayyar Turai nan ba da jimawa ba, ya zama wajibi a kansale wayannan ƙwarya-ƙwarya ƙudurin, ko da kuwa me hakan zai haifar, inda suka ce wannan ya kasance jan kunne ga ƙasar Isra'ila akan abubuwan da take aiwatarwa na take haƙƙin ɗan adam. Sun ce wannan shine kawai abin da za su iya amfani da shi gurin sun dawo da ƙasar Isra'ila kan tafarkin za ta fahimci cewa abin da take aikatawa na kisan kiyashi tare da karya dokokin bani adama, ƙungiyar ƙasashen Turawa ta EU ba sa tare da ita a wannan ɓangaren.